Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A ci gaba da bayanin da muke na mallakar ƙasa da albarkatun ƙasa. Mun fara magana ƙasa, muka kasa ta kashi daban-daban, yayin da muka ce ƙasa ana mallakarta idan ta kasance naturally rayayya ce, kowa yana da haƙƙi ya je ya mallake ta. Idan kuma hakanan ta kasance ƙasa ce matacciya, kowa yana da haƙƙi ya je mallake ta. A gane wani bayani da muke so mu ƙara: ƙasa rayayya naturally da ƙasa matacciya naturally, a wajen mallakata ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, gaba ɗaya kowa zai iya mallakata. Wannan muhimmi ne a san shi a nan. Ba musulmi ba ne, musulmi ne, kowaye, idan ƙasa tana raye duk duniya. Wannan shine umarnin Ubangiji da manzansa sallallahu alaihi wa da kuma halifofinsa 12 da ya wasiya da su daga Ahlul Bait. Sun ba da izini ga kowane mutum ya je mallaki wannan ƙasa ko ina yake je amfani da ita, tare da kiyaye tsarin al'umma da rashin dagwala tsarin al'umma da rashin tsoron cutuwa da sauransu. Kamar yadda tsari yake iya cutar da mutum, misali mutum ya je Korea yanzu, sai masu kama su kashe shi, ya ce zai yanki ƙasa ya yi wani abu. In ya je wani waje ya ce ai nan daji ne da yake da shuke-shuke, yana so in zo na. Ya ce wannan wani irin mutum ne ka zo nan, ko kana da wani hadafi? Ba maki, cikin sauƙi sai su kashe mutum, musamman irin su Koriya ta Arewa da dan adam ba shi da wata kima. To amma idan ya zamanto haka ma matacciya, haka nan ma idan ya zamanto akwai dabbobi a wajen za su iya kashe mutum, bai halatta bai kai kansa cikin halaka, ya je jeji ya ce shuke-shuke da ƙoramu da sauransu, amma macizai za su iya haɗe shi a wajen. Akwai macizai masu haɗiye mutane, akwai dabbobi masu kashe mutum cikin sauƙi. Wannan duk bai halatta ba, don duk nau'in cutuwa yana ciki dai, domin dokokin musulunci suna ƙarƙashin ladarar wa ladirar, da abin zai cutu zai cutar da kai, dole ka nisance shi. Wannan wani ƙa'idodin daban da maganar su za ta zo nan gaba in Allah yadda a bahasi na dokokin fikihun Allah ya tsawaita lokacinmu da bayananmu. Amma batun ƙasa ta uku shine ƙasar da mutane suka raya. Ƙasa ta uku, ko dai yaƙar ta aka ci ta da yaƙi, kamar yadda muka da misali da ƙasashen da yawa, ƙasashe da suke cikin Iraki da Iran da wasu Hijaz da sauransu, da yankin Misra, Algeria zuwa Morocco, a Afirka ta Arewa, da yawanci yaƙi ne sa aka samu musulunci je wajen. Su wannan mallakan musulmi ne, duk musulmin duniya na da haƙƙi a wannan ƙasashe duka baki ɗaya. Wannan musulmi kawai ne, ya bambanta da nau'i na ɗaya da na biyu da muka faɗa. Wannan na uku shine muka kasa shi gida uku shi ma: ƙasar da aka yaƙi aka ci su da yaƙi suka musulunta, mallakan musulmi ce. Ƙasar da aka yi sulhu da masu ita wanda ba musulmi ba, to su mallakan wa'inda aka yi sulhu ne tsakaninsu da musulmi. Idan aka yi sulhu akan tasu ce, shikenan ta zama tasu. Idan aka yi sulhu akan ta musulmi ce, ta zama ta musulmi. Saboda haka in suka yi amfani da ita dole su biya haraji. A nan ne ba son haraji yake zuwa. Dole wanda ya amfani da ita biya haraji. Kamar yadda ƙasar da aka ce da yaƙi ta musulmi ce, ita ma haƙƙi hukuma tana da haƙƙi in ka amfani da ƙasar ce ka bata wani abu a ciki. Wannan yana da haƙƙi. Shine irin wannan abubuwan suke zuwa a nan. Yau da yawa mutane ba san asasin me yasa haraji yake zuwa ba. Harajin ƙasa ne ko harajin ayyuka ko harajin abin da ƙasa ta fitar, ya danganta da menene aka fitar. Musulunci ya yi bayanin kowane abu da nau'in harajin da za a sa masa. Akwai wanda ba shi da haraji, karɓar haraji ne, a gane da bambanci. Akwai wanda yake halatta, kamar misali wannan ƙasa ya halatta a karɓi harajinta, sulhu aka yi da su ta zama ta musulmi, to kuma suka yi amfani da ita. Ko kuma a wanda ba musulmi bai je ƙasar da aka ce ta da yaƙi, aka kafa musulunci da yaƙi, ya je aiki da ƙasa, ana da haƙƙi a karɓi haraji hannunsa. Ƙasa ta uku a cikin ƙasar da mutane suka raya ita ce ƙasar da masu ita suka musulunta. Ita ma wannan haƙƙin ta waɗanda suke da ita ne, da kuma dukkan wani musulmi. Sun musulunta, ta zama tasu, duk inda suka yi amfani da za su yi amfana da ita. Na gwamnati za ta iya neman taimakon wani abu daga gare su sakamakon amfani da ita da suka yi. Duk wannan zai yiwu. So da haka idan ya kasance sun musulunta da kansu, to shikenan, alhamdulillah, sai zamanto suna mallaka ƙasarsu. Kuma wannan ƙasar har ila yau dukkan musulmi ma yana iya amfani da ita ba tare da wani abin nan ba. Dukkan musulmi suna iya amfana da ita daga wannan ƙasa, su amfana da ita, su raya ta, su kuma ci gajiyarta da sauransu. Musamman ma Wayanda suke 'yan asalin ƙasar na farko. To wannan bayani kan ƙasa kenan a taƙaice. Mun ji ƙasar da rayuwa ce naturally, kowa yana da haƙƙi iko da ita bisa tsari, amma da kula da tsari da kuma dokoki. Mun ce dokokin duniya, kowace ƙasa tana dokoki da za su iya shiga ciki. Ƙasa ta biyu matacciya, kowa yana iya amfani da ita ba tare la'akari da musulunci ko musulunci ba ita ma. Amma ƙasa ta uku ita ce ake la'akari da musulunci, wacce aka ci da yaƙi, da wacce aka yi sulhu akan ta musulmi ce, da wacce masu ita suka musulunta ba tare da yaƙi ba. Dukkaninsu wannan ƙasashe ne wanda na'am, idan an yi sulhu akan cewa ta wa'anda ba musulmi ba ce, in sulhu aka yi wannan suna da haƙƙi su amfani da ita. Wannan shine a nan ne a wannan kashi na uku ne wanda muka kasa shi kuma gida uku, shi ma bahasin imani da musulunci yake shigowa. Amma idan muka zo abin da ya shafi ma'adanai, albarkatun ƙasa, shi ma muna son mu bayani a taƙaice sosai. Albarkatun ƙasa kala-kala ne. Akwai na zahiri kamar gishiri, akwai na baɗini kamar fetur. Fetur lokaci wasu suna sa shi na zahiri, suna cewa a sama yana tasowa, a gan shi a sama. Akwai na baɗini, wato na cikin ƙasa. Baɗini da ba ma baɗinin Bahaushe ba sosai gaskiya, baɗini da ba na luga, wanda ya ɓoye ƙarƙashin ƙasa muke nufi da baɗini a nan, wato wanda yake sai an yi haka ake samun shi, kamar zinare da sauransu. To idan muka duba na zahiri, kamar mun kira fetur na zahiri da gishiri, dukkaninsu ɗan adam yana buƙatar kawai ya ɗiba ne. Wani lokaci yana buƙatar ɗan yi haƙa ba mai zurfi bai same su. Ruwa ma yana iya shiga cikin na zahiri ko na baɗini, wanda sai an yi haka a same shi ko kuma a sama. Ruwan kala kala ne. Akwai rijiya da sai an yi haka ake samun shi, wannan na baɗini ne, wato na cikin ƙarƙashin ƙasa. Akwai wanda yake a rafi ne, ƙorama ce, teku ce da sauransu. Ma'adanan da suke na zahiri, kowane mutum yana iya zuwa ya ɗiba da gwargwadon yadda zai iya amfana, ya tace shi, amfana da shi a ko ina suke a duk faɗin duniya, duk inda suke a duniya. Ma'adanai na baɗini su ma kowane mutum idan ya haƙa ya cimma iyakacin abin da ya ɗiba ya zama nasa. Sai dai zai iya fuskantar ƙasashe suna dokoki daban-daban, ƙasashe ba maki suke ba da ikon mallakar su ɗaiɗaiku. Wannan wani hukunci ne daban, amma musulmi muna so mu kawo mai musulunci ke cewa ne. Ƙasashe ta yi su yi doka ba su halatta ka ɗiba ba da sauransu. Wannan abubuwa na baɗini ko na zahiri za ka iya mallakar su da sharaɗi guda, da sharaɗi kai ka haƙo, ka raya su, ka fito da su, ka tace su, za ka iya mallaka. Amma da ka mallaka shikenan, kana da akwai kuma haƙƙin Ubangiji a ciki, wanda yake shine za ka iya abin nan ɗinsa, za ka iya fitar da humsi, zakka da kuma yin ayyukan alheri, wannan mustahabbi, amma akwai wajibi a ciki. Yawa, saboda haka lallai su ne wannan muhimmi ne a nan. Haka ma abin nan, idan mutum ya sai ƙasa misali, sai a ƙasar aka samu fetur ya fito, iyakacin abin da ya haƙo na fetur ko iyakacin abin da ya haƙo na zinari shi ke da ikon mallaka, ya je ya tace shi, ya fitar da 1 over 5 humusi ne, haƙƙi ne na Allah da manzansa da muminai, ya kuma fitar da zakarsa lokacin zakka daidai gwargwadon yadda nauyinsa yake da sauran dokoki da suke kansa na haƙƙin Ubangiji da sauransu. Amma zai iya hana mutane shiga cikin gonar don su ɗiba, ba shi da haƙƙi ya hana mutane shiga gonar don su yi haka. Kowa yana zuwa ya haka ya ɗiba abin da zai iya. Idan gwamnati ta ba da dama, personal kenan, idan kuma bata ba da dama ba, ta nuna ƙarfi a kai, shikenan, wannan wani abu ne daban. Amma musulunci na cewa kowane mutum yana da haƙƙi, gwamnati na da haƙƙi ta zo ta mamaye wurin ita ma ta ɗiba domin yin amfani da shi, domin kula da haƙƙin mutane. Idan mutum ya zamanto ya mallaka wannan, ya mallaki wannan, ya fitar da haƙƙin Ubangiji ba komai. Idan filinsa ne, idan ya ce akwai wani abu da ke faruwa, idan ya ce ya haramun ne, na hana shiga filin nan, duk wanda ya shiga filin ya haƙo, hukuncin shiga filin hukunci ne na ƙwace. Saboda haka shiga filin domin ɗebowa haramun ne, amma ɗebowa halal ne. Saboda haka idan mutum ya shiga ya haƙa ya ɗebo, abin da ya ɗeba ya ɗiba halal, amma shiga gonar ya aikata haram da shiga gonar. Wannan ne abin da ke faruwa, saboda gonarsa ce a nan ya mallake ta, ya taskace ta, hakkinsa ce, ba mai iko ya shiga. Wannan shi ne ba kamar rijiya ce ma, idan ya ruwa misali ya halatta kowa ya ɗiba, amma idan ya ce haramun ne a shiga gona ta, kuma haramun ne a shiga gonar. Idan mutum ya shiga gonar ya je ɗebo ruwa, ruwan da ɗiba ruwan halal ne, Saboda sunan shi source, baya mallakar source. Matsalar da ke faruwa kenan a musulunci, baka mallakar source din natural abin nan resources, baka iya mallakar su. Yauwa, baka iya mallakar abin da yake natural aka fito da shi, ko da ruwa ne, source ɗinsa. Kana iya mallaka abin da iyakacin ka ɗebo, amma baka iya mallakar source ɗin. Saboda haka source ɗin yana nan mallakar umumi al'umma am na mutane baki ɗaya, musulmi ne kuma musulmi ba. Kamar yadda muka ce a sarwa gaba ɗayan albarkatun ƙasa, idan ka cire wancan hukuncin ƙasashe da aka yi magana musulmi aka sa addini a ciki, sauran ba bambanci, musulmi ba musulmi ba, kirista ne, kowa yana iya zuwa ya mallaka. So da haka a nan ne hukunce-hukunce da yawa za su iya tasowa masu yawa, wanda za mu yi nuni da su a lokaci na gaba idan mun dawo. Idan mun duba za mu ga cewa ma'adanan da mutum ya sha wahala ɗebo a nan yawa, akwai wani abu, malamai sun kasu kashi biyu. Malamai sun kasu kashi biyu. Wasu malaman sun ce ya halatta mutum ya je mallaka irin wannan abubuwan. Wasu malaman sun ce bai halatta ba su mallaka, kowanne da dalilansa. Kowanne da dalilansa. So da haka idan kana da malami mujtahidi da kake bi, sai ka je ka abin nan ɗinsa, ka tambaye shi ya halatta ka je ka hako gona zinare ka fito da shi ka abin nan, ko kuwa ka taskace shi, ko fetur, ko haƙƙi ne kawai na gwamnati na daula, ko kuma shin mallaka ne na umumin musulmi? Ne bambanci? Shin mallaka ne na daula, mallaka ne na umumin musulmi, ko mallaka ne shaksi? Ba wanda ya taba kan mallaka ne shaksi. Daga wanda ya ce mallaka ne na daula sai wanda ya ce mallaka ne na umumin musulmi. Mu mun rinjayar da ra'ayin cewa mallaka ne na umumin musulmi. So da haka kowane mutum yana iya bil ma'ruf ya ɗiba, ya fito da shi, ya haɓaka shi, ya fitar da abin nan. So da haka kowanne ya je bi mushtahidinsa. Idan kana da mushtahidi da kake bi, sai ka je ka bi abin da ya ce maka. Amma bisa natija, iyakacin binciken da na yi, abin da na cimma ni shine mallaka ne na umumin musulmi, kuma lallai mutum yana iya zuwa ɗiba, yi amfani da abin da ya amfani da shi da daga sai fitar da haƙƙin Allah. Wannan shine muhimmi, haɗari da cin haƙƙin Ubangiji. Insha Allah zan dakata a nan, sai idan wani lokaci mun samu dama za mu ci gaba da wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.